نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau Lahadi 17 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1446 Hijiriya, wanda ya dace da 20 ga watan 10 shekara ta 2024 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na Sahih Bukhari, wanda muna kitabun tafsir, tafsir suratul Qamar. Iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar. Yau za mu tashi babin da ke magana akan faɗin Allah ta'ala, fakanu ka hashimil muhtazir wa laqad yassarna al-qur'ana lidhikri fahal min muddakir. Allah yana bayanin akan mashhadin kiyama, abin da zai faru a kiyama, da yadda Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi da kafirai ko kuma 'yan wuta. Za su zama kamar karmami da ake amfani da shi wajen yin shinge, bayi da kima, bayi da nauyi, kuma yana da saurin kama wuta. Asalin almuhtazir mutum ne wanda yake sanya wa dabbobinsa shinge, mai yi wa dabbobi shinge, mai kewaye wurin da dabbobi suke zama, shine almuhtazir. Irin ya ɗauko ƙaya da itatuwa yana kewaye gonarsa ko inda dabbobinsa suke. To ciyawar da ake bawa dabbobi da kuma ciyawar da ake yin shingen da shi, wanda dabbobi suka ci suka tattaka suka yi kashi da fitsari a ciki, shine Hashim a larabci. Kamar taki, kamar dai wani abin nan haka, kaga nan da nan zai kama da wuta. To wannan misali ne na wato Allah yake bayarwa, ka hashimul ihtizar kenan. Wasu kuma suka ce sunan wuri ne wannan hashimul muhtazir din. Walaqad yassarna alqur'ana, Allah ya ce hakika mun sauƙaƙa alqur'ani wajen tilawarsa, karatunsa kenan, alal alsun, mun sauƙaƙa alqur'ani karanta shi a harasan mutane. Ibn Abbas yake cewa laula anna Allah yassarahu ala lisanil adamiyyin mastata'a ahadun an yatakallama bi kalamillahi azza wa jalla. Da ba don Allah ya sauƙaƙa alƙur'ani akan harasan mutane ba, da ba don haka ba, ba wani ɗan adam da ya isa yayi ya furta maganar Allah, ba zai taɓa yiwa ba. Kenan yanzu da zaka ji makaranci yana karanta Ƙur'ani ko mai neman ilimi na Ƙur'ani yana koya, kaga mutum yana rera Ƙur'ani kamar balarabe ko shi kansa balarabe ya karanta, saboda alfarmar walaƙad yassarnal qur'ana lidhikri ne. Da ba dan Allah ya sauƙaƙe shi ba, akwai wanda ya isa ya magana da magana Allah? To abu na biyu kuma wannan yana nuna mana ashe Ƙur'ani littafi ne mai girma. Karatun Ƙur'ani abu ne mai daraja, tunda kuwa maganar Allah ne. Kenan kaga bai kamata ba ana wasa da shi, kuma bai kamata ba mutum ya wulakanta shi ko rashin kimanta shi, ko ma ya ɗauki wani lokaci bai karanta shi ba. Maganar Ubangijinka, wasu ma suke ɗaukan jarida ba sa fashi, duk jarida da za ta fito ba sa fashi sai sun karance ta.
Za su bibice ta su ga abin da ke ciki, mai ƙasa take ciki, mai duniya take ciki, baya fashi. Idan aka yi jarida bai same ta ba, ji dai kamar bai da lafiya, amma ba lallai ba ne yana iya buɗe izu 2 a kwana 2 ko a kwana 3 ko a sati ko a wata. Wani marabansa da Alƙur'ani sai Ramadan. To kaga yadda shedan yake bautar da mutane akan wani abu da bai da amfani, ya maida musu shi mai amfani. Don haka walaqad yassarna alqur'ana lizikri da Allah ya ta maimaitawa a cikin wannan sura mai albarka, to yana nuna mana lalle alqur'ani littafi ne da Allah ya sauƙaƙa mana shi, kuma shine abin da zai baka sha'awa. Yaro yana tashi daga fara buɗe bakinsa a rinka kai shi makaranta, ana biya masa, ana maimaita masa, yana koya. Duk yana cikin walaqad yassarna alqur'ana lizikri fa hal min muddakir. Allah yana tallatawa ba wanda zai wastu. قال حدثنا عبدان قال أخبرنا أبي عن شعبة عن أبي إسحاق عن الأسود عن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فهل من مدكر. وانا حديث منكر تاشي أبايا iri ɗaya ne kawai isnadin ne sha bamban. Abdan malamin Bukhari ne anan, shine Abdullahi bin Usman, yace akhbarana abi, yace Usman kenan, Usman al-Azdi al-Marwazi, daga Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Ataki, daga Abi Ishaq as-Sabi'i, daga al-Aswad ibn Yazid, daga Abdullahi ibn Mas'ud, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karanta fa hal min muddakir al-aya. ولقد سبحهم بكرة عذاب مستقر فذوقوا عذابي ونذر. Duka dai ana bayani ne akan yan wuta. Ya rabbi ka raba mu da wuta, Allah ka kare mu daga fadawa cikin wuta da kuma aiki na yan wuta. Allah ka kiyaye mu ya Allah, astaghfirullah. Annabi sallallahu alaihi wasallama don ya nisantar da mu daga kusantar wuta ko alaka da wuta, ya koya mana kullum idan mun yi sallah kada mu gama tahiyya mu sallama face sun mun nemi tsari daga azabar Allah. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa a'udhu bika min azabi jahannama wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat wa a'udhu bika min fitnatil masihid dajjal. Kullum annabi ya ce mu rinƙa yin wannan. Shi yasa wasu malamai suka ruwaito cewa annabi bai taɓa gama sallah ba face ya yi wannan. So ya kamata makarantu da gidaje a koya wa yara su haddace a azkar na safe da na yamma cikinsu, a koya mutane azkar da ake a cikin sallah, saboda in Allah ya taimake ka a ɗaya daga cikin sallolinka mala'iku suka karɓi addu'anka, Allah ya raba ka daga azabar kabari, ya raba ka daga azabar jahannama, ya raba ka daga fitinar rayuwa da mutuwa. Allah ya karɓa, ai ka huta, ka huta. Kuma daman dai abin da ake nema kenan. Wannan Allah yana yin magana ne akan irin yadda Allah wato zai wa mutane sammakon azaba. Akwai azaba kala-kala, azabar da mutum ya shata a duniya, sannan kuma akwai wadda zai gamu da ita a lahira. Allah ya musu azaba min tamsil a'yun, ya shafe idanuwansu a duniya. Bayan wannan na makanta kenan, Allah kuma ya halakar da su. Wani ana bayani ne akan wasu 'yan wuta da suka saba wa Allah. To wannan bai isa ba, sai kuma aka daɗa Zuwa a kiyama bayan sun mutu kuma a sa su a jahannama. Ya kawo hadisin Gundar, hadisin Shu'ba daga Abi Ishaq daga Al-Aswad, shi ma dai da ya zo karantawa daga Ibn Mas'ud daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa hal min muddakir. Walaqad ahlakna ashya'akum fa hal min muddakir. Duk dai Allah yana ba da labari ne wato akan yan wuta. Ai mun halakar da wasu kamar ku a cikin kafirci cikin al'ummomin da suka gabata. Shin a cikin ku akwai wanda yake muddakir, ya tazakkar wa ya'lam, yayi tunani ya sani cewa lalle wannan bayanin azabar Allah ɗin gaskiya ne? Har yanzu ba ku wasu ba duk abin da ake faɗa shine fa ma'anan fa hal min muddakir. In ya kawo bayanin yan wuta sai ce fa hal min muddakir, har yanzu ba ku wa'astu ba, har yanzu ba ku fahimta ba. Allah yana yi wa mutane wa'azi ta hanyoyi da dama. Wani lokacin Ƙur'ani yana ɗaukan uslubin maimaita abu, saboda aka ce ta hanyar maimaita abu ne yake zama a cikin ƙwaƙwale da zukatan mutane. Yau an faɗa, gobe an faɗa, an daɗa cisa maka, an daɗa maimaita maka. In dai ba ƙwaƙwalwar majina ce da kai ba, ya kamata a ce ka gane. To duk lokacin da mutum ya zo yana karanta suratul qamar, to ya rinka tuna irin wannan bayanai da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake yi da kuma faɗakarwa da Ubangiji yake, kuma ya ji kamar da shi ake. Qala haddathana Yahya qala haddathana Waki'a an Isra'il an Abi Ishaq an al-Aswad ibn Yazid an Abdullah qala qara'tu ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa hal min muzakkir. Kun ga a nan a wannan riwayar an kawo muzakkir a maimakon muddakir. Haka yake a littafin ku? Da zal ko? Yawwa. To shi Ibn Mas'ud ya ce akwai riwayar tabbatar da cewa ya karanta kenan a gaban annabi. To sai annabi ya ce da shi fa hal min muddakir. Shi Ibn Mas'ud ya ɗauka fa hal min muzzakir. To sai annabi ya canja masa ya ce fa hal min muddakir. Haka Allah ya turo mala'ika ya gaya mini. Ko lafazi ɗaya ko harafi ɗaya ba a isa a canja ba. Shi yasa ko karatun Ƙur'ani mutum yake yi yana canjawa, za ka ji an ce a bai ba, a dole ne a yi. To sai a kula yanda Allah ya faɗa haka za a faɗa, sai a zauna lafiya. Shi ya karanta bizalil mujama, manzon Allah shi kuma ya karanta biddal. To me wani zai ce wai me yasa Allah ya ta maimaita fa hal min muddakir ɗin nan a ciki? Me yasa Allah ya ta maimaita fa hal min muddakir kamar yadda ya zo a cikin Ar-Rahman, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Kai ɗauko Ƙur'anin nan ka duba mana sau nawa aka maimaita fa hal min muddakir. Miƙo mana Ƙur'ani. Duba ga guda nawa ne. Malamai suka ce an maimaita fa hal min muddakir muddakir a cikin wannan sura bayan duk wata kissa da ya kawo sai ce fa hal min muddakir, fa hal min muddakir, istida'un li afhami sami li ifhami sami'ina liya'tabiru. Ana istid'a, kira ne ake yi don a fahimtar da masu saurara fa su ɗauki ibra fa, su ɗauki wa'azi. Ku kula fa da abin da ake gaya muku.
Allah kam ko sau ɗaya ya faɗi abu ai yayi. Haka ne? Sau ɗaya idan Ubangiji ya faɗi abu ai ya wadatar. To amma yana maimaita ne li'ifhami as-sami'ina liya'tabiru fa'tabiru ya ulil absar. Ku ɗau ibraya ku masu basira. To sai malam ya ce babun sayuhzamu al-jam'u wa yuwalluna ad-dubur bal as-sa'atu maw'iduhum was-sa'atu adha wa amar. Shi kuma wannan Allah yana ba da labari ne akan kafirai, jam'in kafirai, taron kafirai, sai Allah ya karya su, sai Allah ya rusa su, sayuhzamul jam'a wa yuwalluna ad-dubur, kuma sai sun juya baya. Kenan wani albishir ake ga muminai, duk abin da za su yi muku in Allah ya sa da kuna da nasara, za ku samu dace, za ku samu tawfiki insha Allah. قال حدثنا محمد ابن عبد الله بن حوشب قال حدثنا عبد الوهاب قال حدثنا خالد عن عكرمة عن ابن عباس قال وحدثني محمد قال حدثنا عفان بن مسلم عن وهيب قال حدثنا خالد عن عكرمة عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وهو في قبة يوم بدر: اللهم أنشدك أهدك ووعدك، اللهم إن تشاء لا تعبد بعد اليوم. فأخذ أبو بكر بيده فقال: حسبك يا رسول الله، ألححت على ربك وهو يثب في الدرع. فخرج وهو يقول: سيهزم الجمع ويولون الدبر. محمد بن عبد الله بن حوشب شيني مالم بخاري أنا قال حدثنا عبد الوهاب شيني ابن عبد المجيد الثقفي، عبد الوهاب ابن عبد المجيد الثقفي. دقى خالد شيني خالد الحذاء، دقى عكرمة شيني مولى ابن عباس، دقى ابن عباس عبد الله ابن عباس كنا. أوكي، دقى ابن عباس wannan tawilin sanadi ya ce wa haddathani, sai sake kawo wata riwayar, ya ce Muhammad ibn Yahya az-Zuhli, Bukhari kenan ya faɗa. Damun yakan yi wannan ya kawo wani isnadi ya da kawo wani bayan shi don ƙarfafa riwaya din. Daga Affan bin Muslim as-Saffar al-Basri, daga Wuhaib ibn Khalid shima al-Basri, mutumin Basra ne. Daga Khalid al-Hadza, daga Ikrima, shi ma dai riwayar ta ƙare daga Ibn Abbas. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya faɗa, wa huwa fi qubbatin, yana cikin wata khaima. In an ce qubba a Hausa ana faɗa ana nufin ana nufin khaima ƙarama, ɗan ɗaki da ake yi ko na tamfol ko na itace ko na gashin dabbobi ko wani abu dai haka. Alkhaimatu as-saghiratu kenan, baitun saghir, ɗan ƙaramin gida ko ɗaki shine qubba. Allahu akbar malam, Allahu akbar, Allahu akbar. Abinda zai tunatar da kai shine a nan gurin irin rayuwar da annabi ya yi.
Ka duba darajar bawan Allah nan da matsayinsa da kimarsa. Amma yau a ce da kai malam, an je an tarar da shi yana cikin wani ƙubba, ina irin bukka ta fulanin nan, bukka, ƙubba shine ai Bahaushe ya ce bukka, bukka ta Fulani wanda sai an sunkuya ake shiganta. Me a cikinta? Itatuwa ne, ganye da sauran karare da bunu da yayi. A ce annan Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya yi rayuwa ya shiga irin wannan wuri, ba abin da ya ragu da shi sai ɗaukaka. Yanzu ga shi rayuwar ta wuce ta tafi. Da haka jama'a mu yi haƙuri, mu yi haƙuri da duk abin da Allah ya bamu. Mu kwantar da hankali, wannan duniyar kamar mafarki ne, wallahi kamar mafarki ce. In ka samu dai kamar mafarki ba zai dawwama ba, in ma baka samu ba dai kamar mafarki ne ba zai dawwama ba. Wanda ya samu ya mutu, ina samu babu, an rabe. Wanda ya rasa ma dai ya mutu. Don Allah ya nuna mana nan ɗin ba shine destination ba, ba shine ƙarshe ba. Muna da destiny, akwai wuta akwai aljanna. To ka fi mai da hankali akan damuwa da gina gidanka na lahira. Nan kam Allah ya baka mai kyau yayi nurun ala nur, ba komai, amma fa ka sani daɗin a iya nan ne. Kuma ka ga wani abu, duk daɗin da ka ji shekara 10, shekara 5 da ya wuce, ya wuce, ba ka sake jin da sai. Yanzu jiya ka ci abinci, ka yi kaza, ka yi kaza, ka ci abin da kake so, ka yi sha'awa, to ba ya wuce ba? Ko har yanzu kana cikin jin daɗinsa? Ya tafi, ya ƙare. To yanda Allah ya wa mutane wani wa'azi da basu gane ba kenan. Shekara 2 da ta wuce ka ɗinka wata riga shadda mai tsada, kana sawa kana jin daɗi, iya na wannan lokacin ne, ya wuce. Yanzu tana ina? Ta mutu. To haka duniya idan Allah ya tara maka ita, mafi jin daɗinta shine ka haɗa da bin Allah a ciki. Wallahi ya haɗa ma, ya baka, ya baka, ka ta rayuwa, ka ta rayuwa. Talaka yana rayuwa, kai ma dai kana rayuwa. Sunan abin da kuke dai guda ɗaya, sunansa me? Rayuwa. Kai kwana a babban gida cikin ni'ima da yalwa da wadata, shi kuma ya kwana a daji, ya kwana a ƙarƙashin bishiya, ya kwana cikin sauro, ya kwana cikin wahala. Sunan ku dai duk kun kwana, kowa dai yana raye. Haka kai ma wahalar da ka sha jiya da shekaran jiya, za ka ji labari ka sha ta, amma yanzu tana nan. A lokacin da kake cikin wahalar ne kake jin wahalar. Duka ba wannan wa'azi ne Ubangiji ke mana don a nuna mana cewa ba fa tabbas ne ba wannan rayuwar. Duk abin da Ubangiji ya ɗora ma, ko daɗi ko rashin daɗi, baya dawwama. Idan baka da lafiya ne, kana cikin safarin, kana ta fama ba lafiya, to ka yi haƙuri, ba za ka dawwama a cikin wannan yanayi ba, dole wata ran zai ɗauke, ko ka warke ko kuma ka mutu. In ka mutu ai kaga babu ciwo, sai babban ciwo kawai na hisabi da lissafi da yake gabanka. To nan ɗin ma ko an barka da lafiyan ma dai akwai rayuwa. Don wani yanayin da za ka yi kasance gwanda ma ana ɗan taɓa ka da ɗan zazzaɓin da ciwon cikin, kana zuwa kana dawo akan wani yanayin da za ka shiga na baƙin ciki da tashi hankali. So mutane ku yi haƙuri, mu ƙara haƙuri, mu dage mu ci wannan jarrabawar. Me za a fi mai da hankali a kai? Bin Allah. Shi ne wanda duk ya same shi bai asara ba.
Amma wallahi za a iya haɗa ma duniyar nan gaba ɗaya, amma ka zama asararre. Ba to asararru nawa aka haɗa musu duniyar? Asararre ne, mara albarka ne, amma akwai duniya a hannunsa. A gan shi komai an bashi, duk abin da an bashi, amma baya sallah. Bai san Annabi Muhammadu ba. Baya zikiri ya ji daɗi, ya yi astaghfirullah, ya yi karatun Qur'ani, ya tuba. Idan ya laifi ya koma ɗaki ya cewa Allah na tuba, na tuba, baya yi. Shi kullum a cikin sabon Allah yake, amma kuma kullum ya fita sai ya samu kuɗi. Wataƙila yanzu rayuwarka ma yanda kake rayuwa dole akwai wani abu nasa da kake amfanuwa da shi, sai ya samu kuɗi da kai. Baya ƙasarka, bai taɓa zuwa inda kake ba, amma fa in dai zaka rayu to sai ya samu kuɗi da kai. Akwai wanda Allah ya musu baiwar da ta duniya fa, amma in dai ɗan adam zai rayu to sai sun amfana da shi. Allahu akbar. Akwai wani babban mai kuɗi a ƙasar Amerika da wannan mai kuɗi ne kafiri, kuɗin ya yi shekaru da mutuwa, amma har yanzu kuɗin sun ƙi ƙarewa saboda bala'in investing da ya yi malam, amma fa ba ya sallah. To Allah ya taimake shi da zai mutu ya bar matarsa, ko da ɗa ɗaya ne ko nawa ne ban sani. Sai ya yi wasiya. Ka duba kafiri malam wasiya. Ita ma matar kuɗin ya mata yawa bayan da za ta yi kuɗi. Investing ya yi investing, ɗan kasuwa ne, ya iya kasuwanci, ya shirya abin da kawai in dai zai rayu zai samu kuɗi kawai. Kuɗi kuma ba ƙananan kuɗi ba, ba kuɗinka miskini na cin abinci ba, kuɗi. Amma wallahi mutumin haka yana ya faɗi ya mutu ya bar kuɗin nan, ya bar wa matarsa ta ci ta ci ta ci, ita ma ta faɗi ta mutu. Yanzu duk zuri'arsa sun ƙare. To me wasiyar? Cewa gaba ɗaya a mai da kuɗinsa a rinƙa taimakon gajiyayyu, taimakawa makarantu, taimakawa waɗanda ba su da galihu, kawai a ta kashe kuɗin a nan. Aka yi ƙungiya da za ta ci gaba da gudanar da ba wannan gudanar da kuɗaɗen da kamfanonin da komai. Na manta sunan ƙungiyar ne, tana nan sananniya ne a nan Najeriya ma akwai ta, akwai ma'aikata suna bi har makaranta sai su je, in makarantar marayu ne ko na sai su gina muku gidaje, kwamfutoci, ta zuba kuɗi, dalolin kuɗi. Kuɗi fa sun ki ƙarewa. Mai kuɗi kuma yana wuta, insha Allah yana wuta. To ai kafiri ne, bai yi sallah ba, baya sallah, bai musulunta ba. Me yasa na ce haka? Saboda ka gane asarar rashin Islama. Saboda kar ka yi tsammanin ko wani aikin alheri da za ka yi shi ko da bayan ka mutu ne, in dai babu Islam ɗin nan ka mutu ba musulunci, bai zai maka amfani ba. Qur'ani ne faɗa ba ni na faɗa ba. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Ai Allah ya tabbatar da amilu min amal, sun aikata aiki yayi. Shi ma wannan yayi aiki. Amma Allah ya ce muka mai da shi kamar ƙura, iska ta zo ta ɗauki ƙura ta watsa shi a banza ya tafi. Limadha? Li adamin islam, bai samu musulunci ba. Shine iyayenmu da kakanni suke cewa duk wanda ya zama musulmi mai sallah ya rabauta. Su kawai abin da suka faɗa kenan, suka ce ba kana sallah ba kana kalmar shahada, to ba a tunanin komai, kawai ka rabauta. Ya rabbi ka tabbatar da mu akan wannan musulunci. Allah kada ka raba mu da shi, Allah ka samu mutu akan shi.
To kaga ashe malam akwai aikin da zaka zo ka yi shi ma koda bayan baka nan bai zai maka amfani ba. Sirrin shine wannan kalmar shahada dai, ashhadu an la ilaha illallah, da ladani kullum sai an gaya ma don ka mai da hankali, kullum sau biyar. In ma ta bakinka ta kubuce maka to ga ta ladan kana ji. Wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, la ilaha illallah. A'a, ashhadu an la ilaha illallah bata isa ba, wa ashhadu anna muhammadar rasulullah bata isa ba, sai an maimaita sau huɗu. Sannan kuma wai a ƙarshe sai a ce la ilaha illallah, sai a ce la ilaha illallah muhammadu. Kullum ba, saboda Allah baya so ka mutu baka yadda la ilaha illallah ba. Fa hal min muddakir. Ba na gaya muku Allah yakan sa a ta maimaita abu dan a wasu ba. Waye yau a cikin mu yake tuna cewa ai kiran sallah da ake ta wani wa'azi ne ake mana? Kawai mun mai da abin al'ada ne kawai, an kira sallah ko an kira. Akwai manufa akan kiran sallah. Allahu akbar, Allahu akbar. Jama'a ku saurara, Allah fa mai girma ne, ba abin da yafi. Ka san ma'ana Allahu akbar? Ba abin da yafi Allah girma. Ku yadda Allah shi fi kowa girma. Ita maimaita Allahu akbar, ko ya rera ko kar ya rera dai Allahu akbar. Wannan bai isa ba. Ashhadu an la ilaha illallah. A'a. Ashhadu an la ilaha illallah, kalmar shahada. To ba shi kaɗai ba, ana so ka haɗa da annabi Muhammad shi ma. Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna, duk duniya aljanu suna ji, itatuwa suna ji, mutane suna ji, kowa yana ji. Sai da aka gama harkar Allah da ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai kuma aka kira ka, to hayya ala sala, ku taho sallah, ku taho sallah, hayya ala sala. In balarabe ce hayya hayya, mana ku zo ku zo, ina as-sala as-sala, baka gane ba. Hayya ala fala, ba ku gane sallah ba, ku zo da rabo, rabauta, ku zo ga rabautan ku nan bayan Allah. Hayya ala fala, ku zo ga rabauta, ku zo ku rabauta. Sai a sake ce maka Allahu akbar, Allahu akbar. Inda asubai ne sai ladani ya kara ce as-salatu khairun minan nawmi. Ha, bayan hayya ala sala, bayan hayya as-salatu khairun minan nawmi. Sallah fa tafi bacci, ku baro bacci, sallah tafi bacci, ku dawo. Dan Allah ko dabba ne ake masa wannan bai kamata ya juyo ba. Ko akuyar gidanka ne kana ke hayya ala fala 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 fala, ai ya kamata ta gane ta taho. Amma wallahi za a gama wannan kiraye kirayen, wallahi wani yanzu haka yana kwance a gadonsa bai ma san hanya asubai ba. Lafiya kalau, tsabar lafiyar ce ma ta sa ma baya ma fita sallan. Ya ƙoshi da lafiya, wataƙila da ɗan ciwo ma ya ɗan farka ya ce bari ya ɗan ƙara kusanci. Bayan an gama wannan a daɗa ce ma to Allahu akbar, Allahu akbar, dan ka ji. Daga nan kuma sai a ce maka to fa ka sani la ilaha illallah. Malam ayi da asuba, ayi da azhar, ayi da la'asar, ayi da magariba, ayi da isha'i. Kuma wancan masallacin yayi, wancan shi ma yayi, wancan yayi. Ba a ce wai gari ɗaya idan guda ɗaya yayi ba, a duk inda ake haɗuwa ayi jam'i to ayi. Kuma duk inda aka gina don ayi sallah to sai an yi. Yanzu wannan masallacin da muke ciki, shekara nawa ana kiran sallah ba a daina ko ɗaya ba a yi fashi ba. Tun daga 1992 aka buɗe nan, 1992. Yau shekara nawa? Ha? Yanzu muna shekarar 2000 and nawa? 24. To tun daga wannan da aka zo aka buɗe masallacin nan, malam ba a taɓa fashin wata sallah ba, ba faɗa, ba wani yanayi ba.
Ba wata makara, babu wani lokaci da aka zo ba a kira sallah ba. Shekara 32 malam, nan gurin shekara 32 ba asubahin da ta zo ba a kira sallah ba sau biyu.
Da za a kalkula abin da yawa.
Da yawa akram kallah, wasu da yawa sun mutu suna kabari. Shekara 32 ba wata azahar da ta zo ko juma'a, dan da azahar ne, to da aka zo juma'a kuma an dora. 32 ko rana ɗaya fa, ni dai a iya sani na, ban sani ko bayan watakila bana na wata rana ladani ya ki fitowa in sallah haka.
Ko a corona
Ko a corona mukan mun ta kiranta.
Sallah da suke.
To kaji sarkin ladana ya ce a gaya muku su a corona ma anan suka dawo suna kwana, suka baro matansu suna kwana a nan gurin. Mu kuma da yake mu limaman kun fi mu imani, ai muna gida kenan ko? Yanzu dan Allah malam wannan bai isa sako ga mutanen unguwan nan ba. Kuma da ni da ku gaba ɗaya dukkanmu haka za mu tafi mu bar wannan ginin. Kun lura? Har alƙiyama ta tashi insha Allah za a yi ta sallah nan. Jikoki tattaɓa kunne wasu al'ummomi har za a zo ma gaba ɗaya ba za a tuna mu ma mun tafi. Wata al'umma ce daban duk an kwashe mu. Suna nan wanda za su zo su ci gaba da rayuwa. Wataƙila a canja wani yanayi, wataƙila a yi wani abu, wataƙila, amma dai yana nan a sunan me? Masallaci. Fa hal min muddakir. Duka wannan bayanin na muku ne don ku sani wallahi wannan duniyar da kuke gani wallahi ba mai dawwama ba ce. In an zo ƙarshe kuma ƙarshen ƙarshen, to Allah kuma zai ce ina buƙatar kowa ya zo, za a muku lissafi. To wannan ya ce ya ga annabi a cikin wannan ƙubba a ranar yaƙin Badar. Ga abin da annabi yake cewa, Allahumma anshuruka ahdak, ya Ubangiji ina roƙonka, ina magiya gare ka ahdak, alƙawarin da kai mana bin nasri na hanyar samun taimako. Malam yaƙi an je yaƙi, yaƙi yayi yaƙi a Badar, an yi gumurzu, ana ta zubar da rayuka. Manzo Allah ya zo ya shiga wannan ƙubba ya koma ga Allah. Kaga wannan yana nuna idan mutum ya shiga wani yanayi ina ya kamata ya koma? Allah. Allah ya kamata ka koma wajensa. Ya ce ya Ubangiji ina maka magiya akan alkawarinka na taimakonmu, ga mu dai mun fito, ga rayukanmu a hannunka, ina roƙonka ka taimaka mana ya Allah. Wa wa'dika, da alƙawarinka, Allahumma in tasha, in ka ga dama fa mumine za su halaka, la tu'badu ba'da al-yawmi, yau in ka ga dama za ka sa a halakar da mumine gabaki ɗaya. Idan ku aka halakar da mumine to daga yau fa ya Ubangiji ba za a ci gaba da yi maka bauta ba, mu ne masu bauta maka, ga kafirai sun zo sun samu a gaba za su karar da mu, amma ya Ubangiji ina roƙonka kar ka bari su karar da mu gaba ɗaya, saboda in suka kashe mu suka halakar da mu, la tu'badu ba'da al-yawmi, ba za a ci gaba da yi maka bauta ba yau. Wallahi malam sayyidina Abubakar ya ji wa annabi yana faɗin wannan abun, sai hawaye, sai jikin sai kama rawa, ya shigo ya kama hannun annabi ya riƙe, yana kuka, ya ga annabi yana addu'a yana ta maimaitawa haka malam. Da annabi ya tashi addu'a haka yake, yana faɗa yana maimaitawa, yana ɗaga hannu, yana ɗaga fuskarsa, yana kallon sama, yana addu'a.
Ya ce ya Ubangiji, in suka ƙarar da mu yau, ana ta ana gumurzu ba. Ya ce in suka ƙarar da mu ya Ubangiji, ga bayinka sun zo nema daga gare ka, in suka ƙarar da mu ba za a maka bauta ba yau. Abubakar ya riƙe hannun manzon Allah ya ce hasbuk. Ya ce ya manzon Allah, ya ishe ka haka, ya isa. Allah ya ji abin da ka faɗa. Hasbuka ma'ana yakfika ma qultahu, abin da ka faɗa ya isa ya manzon Allah, ya isa. Ya Rasulallah, alhahta ala rabbika, kainaci, alhahta kainaci akan Ubangijinka fi du'a'i kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cikin mayafi ya subu fi dira a wannan lokaci, kawai sai ya fito ya miƙe ya ce sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Ine muku albishir ya ku muminai, sayuhzamul jam', wannan jam'i, wannan taro na kafirai za a karya su, za a yi nasara a kansu, kuma sai sun gudu sun juya baya, a je a ci gaba da yaƙi. Allah ya gaya masa, kuma haka abin ya faru malam. To shine ya ce bali sa'atu maw'iduhum was sa'atu adha wa amar. Alkiyama ita ce can mahada, to mafi muni abin da za su gamu da shi kuma mafi ɗaci, mafi girman bala'i da mafi ɗacin da za su gamu da shi shine as-sa'a, idan kuma an tashi kiyama. Kaga azaba biyu kenan, bayan azaba ta nan sayuhzamul jam'u, har su gudu wa yuwalluna dubur, dan a nan Badar ne aka kashe yawa yawan manya manyan kafiran nan. To kuma sai an zo kiyama ma akai ta zuba su a rijiya, sun taho ne da niyyar za su kashe annabi, su kashe musulunci gaba ɗaya. Allah bai ba su dama ba. قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال حدثنا هشام بن يوسف أن جريج أخبرهم قال أخبرني يوسف بن ماهك قال إني عند عائشة أم المؤمنين قالت لقد أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم بمكة وإني لجارية ألعب بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. Nana Aisha take cewa an saukar wanzan Allah sallallahu alaihi wasallam wannan aya, bal sa'atu maw'iduhum was sa'atu adha wa amar. Ina yarinya karama, ina karamar yarinya a Makka, yarinya din ma mai ƙarancin shekaru, ina wasan ƙasa ko ina wasanni na yara, Allah ya saukar wa annabi wannan. قال حدثني إسحاق قال حدثنا خالد عن خالد عن عكرمة عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال وهو في قبة له يوم بدر. من ذا الله يفدا أتشن قبة أرانا ياكن بدر كما يدنا مكو بياني، أنشدك أحدك ووعدك، أحدك ووعدك، اللهم إن شئت لم تعبد بعد اليوم أبدا. هذا أن الرواية أكوي قارن أبدا. فأخذ أبو بكر بيده وقال حسبك يا رسول الله. أبو بكر يرجع عنه سيتي يا إشيك يا من الله وأن ما جاء تايسا فقد ألحت على ربك وهو في الدرع، yana cikin mayafi yana lulluɓe. Fa kharaja wa huwa yaqulu sayuhzamu al-jam'u wa yuwalluna ad-dubur bal as-sa'atu maw'iduhum was-sa'atu adha wa amar. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya mana afuwa, Allah ya sa aljanna makomar mu, Allah kuma ya gafarta mana kurakuran mu, ya sa mu gama duniya lafiya. Insha Allah za mu tashi a suratul Rahman a watan Januwari insha Allah. Mun ba da hutu wannan karatun sai Januwari in muna da rai da lafiya insha Allah, sati na farko. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.